يقدر عليه ولو كان قليلا. قال صلى الله عليه وسلم: فاتقوا النار ولو بشق تمر. وقال صلى الله عليه وسلم: من تصدق بعدل تمرة من كسب طيب، ولا يقبل الله إلا الطيب، فإن الله يقبلها بيمينه ثم يربيها لصاحبها كما يربي أحدكم فلوه حتى تكون كمثل الجبل. وقد مدح الله سبحانه وتعالى الذين يؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. ثم إن التصدق سبب لحصول الرزق والخلف من الله. قال الله تعالى: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. أيها الأخوة الكرام، أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala akan falala da ya yi mana da kyautatawarsa zuwa gare mu. Ubangiji ta'ala shine wanda ya halicce mu, shine wanda yake azurta mu, don haka ya umarce mu da mu ciyar daga a cikin abubuwan da ya ba mu na dukiya. Idan muka yi haka, to zai tara mana ladan wannan abin da muka ciyar, mu same shi a wajensa ranar da za mu sadu da shi. Muna shaidawa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya. Shahadata wa shaida wadda muke faɗarta da bakinmu kuma zukatanmu suka ƙudurce ta a bayyane da ɓoye. Muna shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzo ne na Allah. Bai bar wannan al'umma, wato ya bar wannan al'umma a cikin layi miƙaƙƙe, babu wani alkhairi face manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana shi, ya kuma kwadaitar da mu wajen aikata wannan alkhairi. Haka kuma yake babu wani sharri illa ya hane mu da aikata wannan sharrin, ya kuma ainihin gargaɗe mu da kusantarsa. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan annabi mai girma da alayensa da sahabbansa, waɗanda suka ciyar da dukiyoyinsu don ɗaukaka wannan addini na musulunci, waɗanda suke fifita junansu akan abin da suka mallaka, ko da ku suna matsanancin so ga wannan abin. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, mu gode wa Allah akan arziki da ya yi mana, komai yanda muke ganin wannan arzikin bai kai na wani daga cikinmu ba. Sannan mu ciyar daga wannan abin da Allah ya azurta mu da shi. Mu sani, ‘yan uwa, dukkan abin da kake ganin fa ka mallaka a wannan duniya, ba ka da komai a ciki sai wanda ka bayar don Allah, sai wanda ka gabatar da shi don lahirarka. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wata rana yake tambayar sahabbansa, wane ne wanda ya fi son dukiyar waninsa fiye da dukiyarsa? Sahabbai suka ansa masa da cewa, Allah ya ƙara masu yadda, ai babu ɗaya daga cikinmu face ya fi son dukiyarsa fiye da dukiyar waninsa. Sai yake cewa da su sallallahu alaihi wasallam, to dukiyar ɗayanku ita ce abin da ya gabatar don lahirarsa, amma abin da ya bari ko ya ci, to wannan sunansa abin da ya ci ko kuma sunansa dukiyar waninsa. Fa inna ma lahu ma qaddam wa ma warithihi ma akhar. Duk abin da ya bari bai yi amfani da shi ba, to ya zama ta magada, ya zama dukiyar magada. Ma'anar wannan hadisi, ya ‘yan uwa, shi ɗan adam abin da ya ciyar da shi daga dukiyarsa a lokacin da yake cikin lafiyarsa, Ya ciyar da wannan abin ta fuskoki na alkhairi da kyautatawa, wanda ya kama daga yin ko sadaka ko kuma gina wani abu wanda al'umma za ta amfana na alkhairi, ko kuma ya gina wani guri, gida ne ko masallaci ne ko rijiya ce wadda mutane za su ci gaba da amfana, ko kuma ya ɗauki nauyin marayu, ko kuma ya dinga ciyar da wayanda suke ba su da abincin da za su ci, ko kuma ya dinga tantance waɗanda suke matsanantar buƙata yana yaye musu wannan buƙatar ta hanyar wannan dukiya tasa, ko kuma a dunkule taimaka wa dukkan wanda aka fuskanci yana cikin kunci da takura. Dukkan abin da ɗan adam zai yi na wa'annan nau'i na ayyuka na alkhairi, to yana gabatar da shi ne zuwa lahirarsa, kuma ana nan zai same shi Allah ya tara masa kayansa, bal zai ma same shi Allah ya lillinka masa linkin balinkin. Wannan shine dukiyarsa ta haƙiƙa wadda za ta saura a tare da shi, wadda amfanin wannan dukiyar zai ainihin shafe shi. Amma duk abin da ya zama ba wannan ba, to mallakarsa da wannan abin yana da iyaka. Yana da iyaka, wato iyakar kuma ita ce a lokacin da yake cikin ƙoshin lafiyarsa. Ko da yana da rai, idan aka fuskanci wannan ciwon nasa ya fara nuna alamar ba na tashi ba ne, to ba za a sakan masa linzami akan wannan dukiya ba. Ya ce zai yi tasarrufi da ita a daidai lokacin da yake tasarrufi ita lokacin da yake cikin ƙoshin lafiya. Domin mallakar dukiyar ya fara waiwayar wani ɓangare zuwa barin wannan wanda ya tara ta. Idan aka fuskanci mutum ya kwanta ciwo wanda yake kamar ciwon ajali, to fa za a fara ƙauratar da tunaninsa wajen faɗin abin da yake so da yi da abin da shi ya tara da ƙarfin jikinsa. Hadisi ya tabbata daga Abi Hurairah ta Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wani mutum ya zo ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wace sadaka ce tafi falala ko kuma tafi girman lada? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi, shine ka yi sadaka da abin da kake son shi, kana son shi a ranka, sannan kana sahih, kana cikin ƙoshin lafiya, takhshal faqra, kana tsoron talauci, kana tsoron karfa ka da abin nan talauci ya maye gurbin, kana cikin irin wannan ƙaunar za ka ɗauki abin ka bayar. Wa ta'malul biqa, kuma kana kwaɗayin abin ya zauna tare da kai, ma'ana dai abu ne wanda yake mai kima mai daraja. Kada ka yi kashantake har sai numfashinka ya fara zuwa ƙirji, yana yin sama za a tatse shi zuwa kabari, sannan ka finga cewa abawa na kaza, abawa na kaza, abawa na kaza. Wannan baka da wannan mulki a wannan lokaci. Wannan hadisi Bukhari da Muslim da ma wasu su daga cikin malaman hadisi sun ruwaito shi. A wannan yanayi sai ka ga an hani ɗan adam ya yi tasarrufi da dukiyarsa wanda ya gajiyar da gangan jikinsa, ya gajiyar da tunaninsa, ya ƙarar da rayuwarsa wajen tara ta. Domin ita dukiyar yanzu tana wata gaba ne ta gushewa zuwa waninsa. Shi kuma ya yi sakaci bai yi wannan abin da yake son ya faɗa a yanzu ba, tun a lokacin da yake cikin ƙoshin dama, lokacin da zartarwarsa a cikin wannan dukiyar take cikakkiyar zartarwa. Ya haka, don haka ya uwa, ya kamata mutum ya gabatar da wani abu ga kansa wanda zai ya same shi a lahirarsa, ya ni'imtu da wannan abun a gidan lahira, ni'ima wadda take ta dindindin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ainihin wato ba wa ɗan adam dama akan ya mori ɗaya bisa uku na abin da ya mallaka na dukiyarsa ta hanyar wasiya. Kada abin da zai yi wasiyan nan da shi ya zarta ɗaya bisa uku, shi ma ba a daidai lokacin da Mutuwa ta fara ainihin, ko kuma mutum ya fara shiga gargara ba. Saboda haka Abu Darda radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi muku sadaka da 1/3 na dukiyarku domin me? Domin ya zame muku ƙarin lada a gare ku bayan mutuwa. Ya cancanta, ya dace ga musulmi ya yi amfani da wannan sadaka da Allah ya yi masa ta hanyar aikata abin da zai amfane shi. Kada mutum ya zo mutuwa ya dinga fada wasiya cewa idan na mutu a sayo jesi kala-kala a bayan kulob kaza, ko a sayo musu bal ɗin nan wadda ake cewa Adidas mai tsadan nan a ba kulob kaza, ko kuma a'a a ba wa 'yan ƙungiya kaza wasan kwaikwayo. Kar ya yi wannan, ya ba da abin da in an yi za a dinga ajiye masa lada, gashi kuma shi yana cikin kabarin sai na in ainihin wato jiran ranar sakamako, ranar da za a tattaro masa wannan abin a bashi. To kar ya yadda ya yi wannan wasiyar ta hanyar abin da wato zai zama sabo ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga Abu Hurairah ta Allah ya kara masa yadda cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum zai zo kaga ya yi aiki na ƙwarai a rayuwarsa, ya yi ɗa'a ga Allah tsawon shekaru, wani ya shekara 60 yana yi wa Allah biyayya, amma kuma ina sai lokacin da ya fara ainihin jin ƙanshin mutuwa sai ya zo ya yi wata wasiya wadda za ta cutar da shi, wadda wannan wasiyar wadda zai yi ta a 'yan mintuna za ta iya rushe masa wancan aikin na ainihin wato shekara 60 da ya yi. Shi ne mutum ya yi ainihin wasiya ba a daidai lokacin da ya yi ta ba, ko kuma ya yi wasiya wato ba a kan aiki na alkhairi ba, ko kuma ya yi wasiya ga wanda dama yana cikin waɗanda za su shiga da. Sannan Abu Hurairah sai ya karanta wannan aya wadda take cewa, wadda take cikin suratul Nisa, min ba'di wasiyatin yusa biha aw daynin ghayra mudar wasiyatan min Allah. Wato za a cire, in za a raban gado zai zama min ba'di wasiyatin, sai an cire abin da wannan mai dukiyar yayi wasiya da shi, aw daynun, ko kuma an cire abin da ya mutu ana bin sa na bashi, amma duka ya zama ghaira mudar, ba wanda zai zama ya cutar da su magada ba. Idan ya ce a raba dukiyar nan kashi biyu, a rabar da kashi ɗaya, to wannan irin wasiyar ta cutar da waɗanda za su gaje shi. Haka kuma idan wani ya zo ya ce yana bin sa wata dukiya mai yawa ba tare da cikakkiyar shaida ba, shi ma in aka ɗauki wannan dukiyar aka ba shi an cutar da magada. Aya dai har inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wannan yin hakan shine ainihin samun babban rabo mai girma a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. A wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Na zai yi wannan wasiya ne daga cikin abin da Allah ya ni'imta shi na dukiya, wato inda Allah yake cewa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da ayyuka na ƙwarai ga kawunanku, min amwalikum ma tashtaruna bihi manazila lakum fil janna, ku yi amfani da dukiyoyin da Allah ya baku, ku saya wa kanku masaukai a cikin gidajen aljanna. Allah yana cewa inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Lalle Allah ya sayi dukiyoyin muminai da rayukan muminai ya saya. Menene farashin? Shine aljanna. Duk abin da ka mallaka, duk zaƙin rayuwa, matuƙar za ta zama musanyarta ita ce aljanna, kai ne da riba ya ɗan uwa musulmi. Za ka ga wasu mutane Suna ta taskace dukiya, suna ta tara ta. In ka tambaye su sai ka ce ai saboda future, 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 ba mu san gaba ba, muna tanadinta ne dan gaba. Shi ko ba a ƙirga masa kwanakansa an nuna masa zai kai lokacin da zai moru wannan dukiyar ba. Bai san a ina zai mutu ba, bai san mai Allah ya tayar dan masa ba, bai san ainihin iya kwanakin da suka rage masa ba. Amma ya mantar da tunaninsa, ya mantar da ainihin wato kansa kansa, yana tunanin bari dai in tara dukiyar nan saboda kada ainihin rayuwa ta yi tsawo, abubuwa su zo su rikice mana zuwa gaba. Ya manta da rayuwa wadda take ta abadiyya, wadda take jiransa, wadda take idan ya yi irin wannan tanadin zai ya samu wannan abin da ya ajiye, Allah ya linka, ya linka, ya linka masa. Kuma buƙatuwarsa a matsayinsa na bawan Allah ta fi ƙarfi a waccan dukiyar da yake ganin cewa tara ta ba shi ba ne abin kallo a gabansa. Ya ‘yan uwa, mu duba wannan karamci na Allah Tabaraka wa ta'ala. Farko dai dukiyar nan dama shi ya baka ita, kuma sannan ya ce ya saye ta daga wurinka, kuma kuɗin shine aljanna. Domin Allah yana cewa wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da mu ne muka azurta ku da shi. Asalin dukiyar dama daga Allah take, sai ya ce ka ɗan ɗebi wani abu ka bayar a wasu fuskoki wanda a ƙarshe kuma kai ne mai ribar. Amma kuma saboda ɗimaucewa da rashin basira irin ta ɗan adam, sai ka ga mutum yana yin rowa, bai san cewa kansa yake wa wato wannan rowar ba. Har ma wani gurin Ubangiji ta'ala yana cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ba wa Allah rance? Ba zai ba wa Allah rance ba, rance ne na matsatse yana neman mafita ba, rance ne na ana so a taimaki matsatse don kar wata rana ya shiga matsala, domin ranar da za a biya shi fa yudha'ifahu lahu adhafan kasira. Ka ba da ₦10 an baka 1000, ka ba da 1000 an baka miliyoyi misali. Allah zai lullunka maka domin ya nuna maka cewa kai ne mabukaci ba shi ba. Ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane, ku ne mabukata a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah shi mawadaci ne kuma godadde ne kafin ma ka gode masa. Allah Tabaraka wa ta'ala, ka ba mu ikon yin amfani da dukiyar da ka ba mu wajen aikata ayyukan da kake so mu yi da ita. Allah Ubangiji ta'ala, ka ainihin wato tsare mu da talauci na zahiri da na baɗini, da talauci na zuciya da talauci na dukiya. Ubangiji Allah, muna roƙonka, Allah ka shiga tsakaninmu da shi. Allah ka yi mana arziki na halali. Allah ka dawwamar da mu a cikin ni'imominka tun daga duniya har lahira. Allah ka zaunar da wannan ƙasa lafiya. Allah Ubangiji, ka taimaki shugabanninmu. Allah ka ainihin taimake su su yi mana ainihin adalci akan shugabancin da ka ɗora musu. Ya Allah, muna roƙonka ka yaye mana kunci na rayuwa. Ya Allah, muna roƙonka ka kawo mana araha da sauƙi wajen abubuwan da muke amfani da su. Allah ka yaye mana talauci. Allah ka azurta mu. Allahumma ghfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma a'lanna wa ma asrarna wa ma anta a'lamu bihi minna. Wa sallu ala sayyidil awwalin wal akhirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم. يقدر عليه.